Kowa ya san wannan shi muke cewa da male condom. So yau ba akan sa za mu bayani ba. Yau za mu bayani akan wannan. Shi ake cewa da female condom. Shi ma yana ɗaya daga cikin family planning method wanda idan ba za ki amfani da roba ba ko allura ko ƙwaya, to da akwai wannan. Shi ake cewa da female condom. Iya mata ne kaɗai suke amfani da shi. Shi ma yana ɗaya daga cikin family planning method. Mutane da yawa suna so a fara musu bayani akan family planning method. So this is our day one. Za mu magana akan shi wannan female condom ɗin. Female condom dai yana ɗaya daga cikin method na family planning. Ana amfani da shi ne kamar yadda maza suke amfani da nasu, sai dai akwai 'yan bambance-bambance. So zan muku demonstration kuma ina muku bayani. Idan kika buɗe shi, haka yake. Ana saka shi ne, za ku gan shi haka yake kamar na maza, sai dai ya fi na maza girma. Amfani da shi ne within 5 to 8 hours ake amfani da shi. Idan ya wuce 5 hours za a iya samun mai busting. Kuma yana da kariya ne, yana hana sperm shiga cikin uterus a samu ciki. Kenan yana hana sperm shiga cikin mahaifa saboda kar a samu ciki. Kuma yana da kariya daga cututtukan HIV, hepatitis da sauran STIs, wato sexual transmitted diseases. Ba a buɗe shi da almakashi ko reza ko wani abu ko da baki. Idan aka tashi, kamar da na nuna muku, da akwai edge, za ku yanka ku buɗe. Ana sa shi ne ya zama kamar figure 8 haka. In kika malƙwaya shi shape ɗin 8, namba 8 kenan a Hausance. To sai a sa a misali nan shine wurin da za ki saka, sai ki saka shi ki tura shi. Kamar da na gaya muku, ya zama na cewa ya shiga ciki haka a waje. Kamar da na gaya muku, awa 5 zuwa 8 ya zama expire. Don haka idan awa 5 zuwa 8 ake amfani da shi, idan ya wuce wannan lokacin zai iya fashewa. Yana da kariya da STS, ma'ana su hepatitis, su HIV, su gonorrhea, duk wasu cututtuka da kusan ana samu through sexual intercourse. Yana da 99% effective. So idan kika tashi cirewa kuma, haka za ki jawo shi a hankali, a hankali, a hankali har ya fito. Sannan ki tabbata da cewa gurin cirewa abin da ke ciki bai zube ba, sai a je a saka shi a cikin baƙar leda a yi discarded. Wannan kalar family planning method ɗin da ake cewa da female condom ba kowa ne ke iya amfani da shi ba. Kamar yadda na gaya muku, wasu yadda roba take ba su matsala, yadda injection wasu take ba su matsala, kamar Depo ko Sayana, wasu tana ba su matsala. So shi ma haka wannan, idan kina da allergy zai iya saka ki dan reaction ko kaikayi ko wani abu. Sannan lokacin da zaki amfani da shi, ki fara duba ki gani shin bai wani huje ba, babu inda.